A yanzu dai haka Bello Turji Kacalla ya saki zazzafan bidiyo akan zai kashe Sarkin Gobir idan ba a kai kuɗin fansa ba, inda ya bayyana cewar a cikin awanni 24 sai ya kashe Sarkin Gobir matuƙar ba a kai kuɗin da suka buƙata ba, domin 'yan ta'addan sun buƙaci da a kai musu manyan kuɗaɗe kimanin naira miliyan 500 kuɗin fansar da za su saki Sarkin Gobir. Sai dai yau kusan wata 3 kenan da sace wannan sarki, ba san a wani hali yake ba, sai a daren shekaran jiya ne 'yan bindigar suka saki zazzafan bidiyo, inda ma kuma wayewar garin safiyar yau ne 'yan bindigar suka ƙara sakin bidiyo kamar da yadda a yanzu. Sai ku biyo ni a wannan bidiyo domin gani da kuma sauraro irin abubuwan da ke faruwa a wannan shiri. Ma masu kallo da masu sauraro, kafin mu kawo muku cikakken wannan rahoto, muna ga mai roƙon ku da idan har wannan ya kasance shigowar ku da farko, a daure a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa, sannan kuma kar ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya. To dai a yanzu haka Sarkin Gobir ya ga ta kanshi a hannun 'yan bindiga, domin kuwa sun ci alwashin kashe shi matuƙar ba a kai musu kuɗin fansa ba, wanda suka buƙaci manyan kuɗaɗe wanda yawan kuɗin ya kai naira miliyan 500, wanda kuɗi ne mai tarin yawa. Sannan kuma suka yi rantsuwa da cewar in dai har ba a kai musu wannan kuɗi ba, to fa babu makawa sai sun kashe Sarkin Gobir. To Allah ya rufa asiri, Allah ya kyauta, ya kuma rufa mana asiri, sannan kuma ya kare ƙasarmu daga azzalumai irin su 'yan bindiga, kuma ya kare mu ya sa kuma Allah ya taimaki wannan bawa nashi da ke hannun 'yan bindiga, kuma mu ma ya kare mu daga faɗawa hannun 'yan bindiga. Amin summa amin. Sannan mu ma muna ga mai roƙo da zuwa ga gwamnatin Najeriya akan ta sa baki ko kuma ta biya wannan kuɗin fansa da 'yan bindigar suka nema wajen ganin an karɓo Sarkin Gobir. To wannan dai su ne kanin labarai da kuma jigon rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu. Sai dai kar ku manta, idan har wannan ya kasance shigowar ku ta farko, muna ga mai roƙon ku da ku daure ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, sannan kuma kar ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da ziyartar wannan shafi namu mai albarka na Kannywood Update, domin wannan shafi dai a koda yaushe zai na kawo muku labarai ingantattu masu asali ko da yaushe. Muna godiya.